بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan marici na Juma'a, wanda kuma ya daidai da 14 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci na Masjidu Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, wanda yake a nan bypass, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda aka sani, muna a cikin Suratun Nisa'i, wanda a jiya mun kwana akan aya ta 93. A yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta 94. A karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ضربتم سبيل الله إذا ضربتم في ولا تقولوا لمن ألقى إليكم فلا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
نعم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Wannan aya, riwaya da ta zo ga Abdullahi bin Abbas rahimahullahu radiyallahu anhuma, cewa dalilin saukar wannan aya, wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya wuce su min Bani Sulaimin, na daga cikin kabilar Banu Sulaimin, wanda lokacin da ya zo sahabban manzo Allah sallallahu kuma suna zaton cewa lalle yana daga cikin mushrikai wanda ake nema a kashe, domin abun da aka ka'ida a lokacin da zarar musulmai suka haɗu da kahiri za a kashe shi. Shi yasa ana in ma hango musulmai zai bi kowace irin hanya da ya samu ya tsere matsatsa hanya. To shine da suka haɗu da shi, wannan bawan Allah sai ya ce masu: "Assalamu alaikum ya ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Daga cikinsu suka ce: Ma sallama alaina illa li yata'awwaza minna." Ƙarya ya kai, ba wani sallama, don dai kawai ya samu ya tsira kada mu kashe shi. Wannan wasu suka dai ci ƙarhin sauran sahabbai, aka kashe wannan bawan Allah, aka taho da wannan dukiya tashi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan aya: Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Iza shine ya ayyuhal ladzina amanu. Duk lokacin da Ubangiji ya kira masu imani, yana kiran su ne ga cewa waɗanda sun ka gasgata umarnin Allah kuma sun ka gasgata da abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi cewa daga Allah ne. To Ubangiji ya ce iza darabtum fi sabilillah, idan kun kai tafiya don ɗaukaka addinin Allah, domin wannan shine asali na sadda sahabbai suna Madina, duk sun ka hita to hita ce ta yaƙi, don ‘yan kasuwarsu ba su da yawa. Shi yasa wannan shine asali, iza darabtum fi sabilillah, idan kun hita don yaƙi fi sabilillah ko kuma yaƙi na kasuwanci, domin da an ce dai abdarbu ya ƙunshe as-sairu fil ard, tahiya bisa bayan ƙasa. Laraba suna cewa idan mutum yayi wata tahiya zai ce darabtu fil ardi, na yi tahiya bisa bayan ƙasa, ko da kau kasuwanci ne tahi ko yaƙi ya tafi ko abin da ya kama da haka. To sai Ubangiji ya ce in kun ka haɗu da irin waɗannan mutane, shine idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, ku yi ƙoƙari ku tsaya ku lura, wata bayyanu, ku nemi bayani cewa muna tuhumar ka kai kana cikin mushrikai. Idan ya maku bayani wanda kun ka gamsu, ya ce a'a wallahi ni na riga na musulunta tuntuni, illa dai na ɓoye imani na ne saboda ɗai gudun sharrin mushrikai da nake tare da su. Shine ma'ana fata bayyanu, ku yi ƙoƙari ku yi tasabbuti. Da yana cikin ƙa'ida ta musulunci, duk mutumin da ya faɗi kalmar la ilaha illallah, ko ana cikin yaƙi da shi an ka ɗaga takobi za a kashe shi, ya ce la ilaha illallah, to a ƙyale shi. Haka duk mutumin da ya zo ya muku sallama bai halatta ku kashe shi, sai in kun yi bincike kun gane ya faɗi haka ne don yaudara. Akwai hila ta son ai yaudara, to in kun ka fahimci wannan ne, to wannan kuma sai ku ɗauki mataki a kan shi. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fata bayyanu, ku yi ƙoƙari ku yi bincike ku gane gaskiyar lamari. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, ko kada ku ce ma wanda ya zo ya ce maku assalamu alaikum, ku ce kai ƙarya ya kai, mushriki ne. Ku ce lasta mu'mina, wannan ba mumini ba ne. Ubangiji ya ce kada ku yi haka don kun gan shi da ‘yar dukiya da yake kiwo don ku kwashi ke ta zama maku ganima. Allah ya ce tabtaguna aradal hayati duniya, kuna dai neman wani ɗan tarkacen duniya ne, shi yasa har ba ku tsaya kun kai bincike ba kuka ɗauki mataki a kan shi. Shine Ubangiji ya ce tabtaguna aradal hayati duniya, kuna neman wani ɗan tarkacen duniya ne kawai. Ubangiji ya ce fa indallahi, haƙiƙa abin da yake wurin Allah maganim kasira, kuna da abin da yake wurin Allah shine maganim kasira, kuna da wadata wadda take mai yawa wadda za ku samu a wurin Allah. Ya an ka ce maganibu, maganibu ya ƙunshi duk wani nau'i na arziki da Ubangiji zai ba mutum, to duk yana cikin wannan ganima da za ku samu. Don haka kada ku saba ma Allah da kashe wanda bai ji bai gani ba, don ɗai ku samu wannan ganima da kun ka gan shi tare da ita. Shine Ubangiji ya ce tabtaguna aradal hayatid dunya fa inda Allahi maganimu kasira. Samun dai ganima da wadata a wurin Allah ita ce ta alkhairi da ku kashe wanda ba ku da yaƙinin cewa ba musulmi ba ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idan kun ka kashe wannan mutum kun mance da ku halin da kuke da. Shine Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, haka kun ka kasance min qablu, ma'ana min qablihi, kafin shi, sadda kun ka musulunta a garin Makka kun ɓoye musuluncin ku saboda kuna jin tsoro in wani ya san kun musulunta zai cutar da ku, to shi ma haka yake. Shine Ubangiji ya ce kazalika kuntum, haka kun ka kasance min qablu, kahin ku yi hijira ku ban Makka ku koma Madina, haka kun ka kasance cikin irin wannan ɓoye-ɓoye. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa mannallahu alaikum, sai Allah ya yi maku baiwa yassa kun ka yi hijira kun ka koma garin da kuke bayyanar da addinin ku ba tare da tsoro ba. Shine Ubangiji ya ce to idan hakan ya sake faruwa fata bayyanu, ku yi bincike, kar ku ƙara kashe wani. Inna Allah, lalle Ubangiji madaukakin sarki, Kana ya kasance khabiran, mai ba ku labari ne, bima ta'maluna, ga abin da kun kasance kuna aikatawa. Wannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya kira masu imani da wannan laihi da sun kai, laihi ne babba na kashe mutumin da ba su tsaya sun kai bincike a kansa ba. Amma duk da haka, saboda Ubangiji yana gafarta ma alkhada'u wan nisyanu wa mastukrihu alai, shi yasa Ubangiji da ya kira su masu imani, kada dai su sake aikata irin wannan, domin hakan baya da kyau. Wannan aya tana da maganganu da dama wadda malamai suka yi bayani sosai, amma dai kamar yadda ya zo ga hadisi da ya zo ga Imamul Bukhari cewa wannan aya ta sauka ne ga wani mutum wanda Miqdadu ya kashe. Miqdadu bini, gashi nan ko? Miqdadu bin al-Aswad. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun nan take mai inkari, ya ce a qatalta rajulan shahida Allah ilaha illallah, yanzu za ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah? Yace wallahi la azkuranna zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na faɗa manzo Allah wannan aiki da kai. Falamma qadimu ala rasulillah, lokacin da suka dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya rasulullah, suka ce mu manzo Allah, mun je muna yaƙi tare da Miqdad bin al-Aswad, sai ga wani mutum lokacin da ya gane ya ce ya kawo masa hari ya kuma yi kalmar shahada, amma Miqdadu ya kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira masa Miqdad. An ka kira Miqdad bin al-Aswad, ya ce a qatalta rajulan yaqulu la ilaha illallah, ya ce kana kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah, fa kaifa laka bi la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah gadan gobe gaban Ubangiji? Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya ga wannan ruwaya cewa wannan shine dalilin saukar wannan aya. Sai bayani na biyu kuma cewa shi Miqdad bin al-Aswad, ba Miqdad bin al-Aswad ba, cewa wannan aya dai ta sauka ne akan bayanin da mun kai na farko, cewa ta sauka ga wata jama'a ne, ba shi Miqdad, ga wata jama'a ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, ku tsaya ku yi bincike in kuna kan halin tafiya. Idan kun ka haɗu da wani mutum ya yi maku sallama, to ku karɓa masa sallama ku ba shi aminci. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina, kada ku ce ba mumini ba ne, ku kashe shi, ku yi laihi ga Allah. Tabitaguna aradal hayatid duniya, don neman wani tarkacen duniya kawai. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa fa inda Allahi maganimu kasira, hakika wadata mai yawa dai da kuke fata samu ta tabbata aure. Ku yi ɗaukan mataki. Inna Allah, lalle Ubangiji, kazalika ko kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da bayani ga aya ta biyu, ya Ubangiji ya ce:
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدون بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayani a cikin wannan aya babu yadda za a yi waɗanda suka hita yaƙi fi sabilillahi da waɗanda suke zaune gida su zama daidai. Wannan aya ruwayar da Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Barra bin Azib yake cewa nazalat hazihil aya la yastawil qa'iduna minal mu'minina har zuwa ƙarshe. Yace da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit, manzo Allah ya kira Zaid bin Thabit ya ce ka rubuta wannan aya. Zaid bin Thabit fakatabaha, ya rubuta ta. Faja'a bin Ummi Maktum, sai Abdullahi bin Ummi Maktum ya zo wajen manzo Allah ya ce na ji Ubangiji ya ce la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayru la yastawil qa'iduna minal mu'minin. Naji Ubangiji ya ce ba a taba zama daidai, ma'ana ba su taba daidaita da waɗanda sun ka hita yaƙi fi sabilillahi da waɗanda suke zaune gida, waɗanda suke muminai. Bai yiwuwa wanda ya hita yaƙi ya hita ya yi yaƙi da jikinsa kuma ya yi yaƙi da dukiyarsa, a haɗa su daidai da wanda bai hita yaƙi ba kuma bai ba da kuɗi ba kuma yana zanne gida, ba su taɓa zama daidai. Bai hita yaƙi ba, bai taimaka da kuɗi ba kuma yana zannensa gida. Wanga shi ya ba da kuɗi kuma ya tafi an yaƙi da shi, don haka ba su zama daidai. Shi yasa Ubangiji ya ce ba su taɓa zama daidai. To Abdullahi bin Ummul Maktum sai ya ce ya Rasulallahi, ni Allah ya sani da ban da rashin gani da nike da babu yaƙin da za a bani. To sai Allah ya saukar da cewa gairu ulil darari, banda waɗanda suke da wata lalura wadda Ubangiji ya jarabe su da ita. Su ne akwai waɗanda suna ganin suna iya hita yaƙin, suna da duk wadata yaƙin, amma ba su da abin da za su bari gida, ƙila ba su da makami, ba a zuwa yaƙi hannu biyu. Shine Ubangiji yake faɗa muna a can cikin suratul Tauba, wala alal ladzina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i ko hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Waɗanda za su zo wajen manzo Allah duk a rabe kayan yaƙi ba su samu ba, su ce ya Rasulullahi mu ba mu samu ba. Ya ce to ku yi haƙuri sai wani lokaci. Ya Rasulullahi ba yadda za a yi dai in tahi. Manzo Allah ya ce ai haƙuri, a koma wani yaƙi insha Allahu kuna cikin waɗanda za su tafi. Za su juya idanunsu na zubar da hawaye saboda baƙin ciki. Wannan yana daga cikin abun da shi a halin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba su samu hita yaƙin ba saboda wata lalura, to suna gida kuma cikin baƙin ciki cewa an hita yaƙi ba da su ba. Saɓanin waɗanda suke munafukai, su ba su hita yaƙin ba, sannan kuma ba su taimaka ga yaƙin ba, sannan kuma babu yadda za a yi a hita yaƙin face sai sun biyo da wani makirci daga baya. To shine Ubangiji maɗaukakin sarki ga wannan ruwaya ta Imam Bukhari cewa wannan shine dalilin saukar wannan aya. Wata riwaya kuma Imam Bukhari da yi daga Sahal bin Sa'd Sa'idi cewa annahu ra'a Marwan bin al-Hakam fil masjid, cewa ya ga Marwan bin al-Hakam a cikin masallaci. Qala ya ce fa aqbaltu hatta jalastu ila janbi, sai ni huskanto shi hannun zauna kusa gare. Fa akhbarna, sai ya ba mu labari shi Marwan bin Hakam da cewa anna Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit wanda yana daga cikin kutabul wahyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa anna akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amla alayya, ya ce manzo Allah shi yayi mani imla'i, ma'ana ya faɗa mani wannan aya ina rubutawa. La yastawil qa'iduna minal mu'minina, Waɗanda sun ka zauna daga cikin muminai ba su taɓa zama daidai da waɗanda sun ka hita yaƙi fi sabilillah, gairu ulil darari, banda waɗanda suke da cuta. Waɗanda suke da cuta, guramu ko makahi ko waɗanda suke masu shayayyun hannuwa, waɗanda dai suke da lalura wadda ba su iya yaƙi, to Ubangiji ya ce su ne ulil darari. Lokacin faja Ummu bin Maktum wa huwa yumliha alayya. Abdullah bin Ummul Maktub ya zo yana karanta wannan aya, ya zo wajen manzo Allah lokacin da manzo Allah yake karanta wannan aya garan. Faqala, ya ce, ya Rasulullah, wallahi law astati'ul jihad lajahadtu, da ina da dama in hita ayi yaki da ni, wallahi da an yi yaki da ni. Wa kana a'ama, ya kasance makahu ne. Fa anzalallahu hazihi al-aya, Ubangiji ya saukar da wannan aya: la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna, shine ko wal mujahiduna bi amwalihim wa anfusihim, ko wal mujahiduna, da waɗanda suke yaƙi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu. Sai Allah ya ce faddalallahu mujahidin, Allah ya fifita waɗanda suke hita yaƙi fi sabilillahi alal qa'idina, da waɗanda sun ka zauna ba su hita yaƙi ba, shine alal qa'idina ajran azima, lada mai girma. Kun ga ashe su waɗanda suke ƙoƙarin fita yaƙi sun hi fifiku, amma duk wanda yake yana da niyya ta hita yaƙi, ko ba a hita da shi ba, Allah ya ba shi wannan ladan yaƙi da aka yi. Domin niyyatul mu'min akwai lokacin da za ta zana khairun min amali. Akwai hadisin da ya zo ruwayar Imam al-Bukhari radiyallahu rahimahullahu ta Anas bin Malik, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce inna bil Madinati, a cikin garin Madina da kuke gani akwai aqwaman, wasu mutane, masirtum min masirin, ba ku taɓa yin wata tahiya ba, wala qadatun min wadin, ba ku taɓa ƙetare wani rahi ba ko wani kwari, illa wa hum ma'akum fi, ba ce zuciyarsu tana tare da ku. Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, wa hum bil Madina, ya Rasulullah, suna Madina kuma suna tare da mu? Qala na'am, manzo Allah ya ce i, suna Madina amma suna tare da ku, amma habasahumul uzuru, uzuri ne ya hana su su hito yaƙi tare da ku. Don haka waɗannan bayan Allah, duk ladar da an ka ba waɗanda suka yi jihadi fi sabilillahi, saboda matsalar da ta hana su hita yaƙi, Allah yana ba su wannan lada. Shi yasa Ubangiji ya ce wa kullan, da waɗannan da suka yi yaƙi fi sabilillahi da dukiyoyinsu da hannuwansu, da waɗanda su kau ba su yi yaƙi da dukiyarsu ba amma sun sa jikinsu. Ubangiji ya ce wa kullum wa'adallahu al-husna, dukkaninsu mun yi masu alƙawali na kyakkyawa, ita ce aljanna. Idan aka ce alhusna shine kyakkyawan sakamako da aljanna. Shine Ubangiji madaukakin sarki yayi alƙawali ga waɗanda sun ka hita yaƙi fi sabilillah, suna da sakamako na aljanna. Amma duk da haka Ubangiji ya fifita wani sashe, shi yasa Allah ya ce wa kullan, dukkaninsu, kakka ɗauki cewa an fifita wani akan wani, amma dukkaninsu suna da sakamako da aljanna, za su samu aljanna, amma dai darajojin ba guda ba, wannan yana saman wannan, wannan yana ƙasa. Don haka wannan yana daga cikin abin da Larabawa suke faɗi, kalima ta kullu in sun ka ambace ta cewa fulanun wa fulan kulluhum khair, illa anna fulan ya fi fulanun khair. Kamar yadda za ka ce annasara wal majus, ko kana iya cewa annasara afdalu min al majus. Nasara, waɗanga mutanen Annabi Isa, sun yi majusawa kyawu, ko saboda su suna da wani addini da sun ka riƙe, su ka waɗannan ba abin da suke sai bauta wuta. Amma dai duk in ka dawo wa kullan, dukkaninsu kahirai ne, babu wani bambanci. Ina ji an fahimci wannan ko? Ko ka ce misali a alƙatlu wa zina, kun ga duka sharri ne, sai ka ce a kashin kai ya fi zina zama bala'i. Ai duk haka ne ko? Amma wa kullum minhuma, da kashin kan nan da zina zunubi ne babba a wurin Allah, kabira ce wadda Allah ya haramta a aikata. Shine Ubangiji ya ce ka a ɗauki cewa Allah ya ce faddalallahu mujahidina Alal qa'idina daraja ko? Sai Ubangiji ya ce ka a ce waɗanga ba su da wani abu, tunda lalura ce ta riƙe su. Sai Ubangiji ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkanin su Allah ya masa alƙawali da aljanna. Ya tabbata ga hadisi na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala da cewa Ubangiji madaukakin sarki akwai hadisi da ya ce inna fil jannati mi'ati daraja, a cikin aljanna akwai wasu darajoji guda 100 a addaha Allah, wadda Allah ya tanade ta ga lil mujahidin, ga waɗanda suke hita yaƙi fi sabilillah. Ma baina kulli daraja, tsakanin kowace daraja, kamar tsakanin ma baina sama'i wal ard, kamar yadda yake tsakanin sama da ƙasa. Don haka darajar ba ƙarama bace. Shi yasa Ubangiji ya ce darajatin minhu, daraja ce wadda Ubangiji ya tanada gare su, su waɗanda suka yi yaƙi fi sabilillah. Ma'ana wannan falalar da Allah zai ba su da wannan matakai da darajoji waɗanda za su samu waɗanda suke maɗaukaka. To Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce daraja ce wadda Ubangiji zai ba su wa magafira, tare da kuma yi musu rahama. Daraja ce wadda Allah ya ba su tare da gafara. Gafaran nan shine duk zunuban da sun kai Ubangiji ya ruhe, ba a sake buɗe wannan hoihoi na zunubansu da sun ka aikata. Sannan wa rahama, tare kuma da rahama ta Ubangiji. Idan Ubangiji ya gafarta zunubi kuma sai ya bi su da rahama. Ubangiji maɗaukakin sarki duk lokacin da mutum ya yi yan musulunta, kun ga yana da daraja. To an ka ce ga ya musulunta kuma ya yi hijira fi sabilillah, kun ga daraja ta biyu ko? Sannan aka ce ga musulunci, sannan ga hijira, sannan ga yaƙi fi sabilillah, kun ga daraja nawa? Mun samu wata daraja ta ƙololuwa ko? To idan an kai sa'a mutum ma an kashe shi fi sabilillah, kun ga daraja, ga daraja da ya musulunta, ga musulunci, ga imani wanda ya sashe hijira, sannan ga daraja ta hijira. Ubangiji ya fifita wanda ya yi hijira da wanda bai yi hijira ba. Sannan ga imani na cewa ya hita yaƙi fi sabilillah, ga kuma daraja ta cewa an kashe shi fi sabilillah. Kun ga darajojin ba kaɗan ba ne. Allah ya ba mu samun irin waɗannan darajoji. Shi yasa Ubangiji ya ce darajatin minhu, daraja ce, falala ce daga Allah, wa magfiratan, da kuma gafara ta Ubangiji, wa rahma, da kuma rahmarsa. Wa kana Allah, kuma lalle Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara ga bayinsa, rahiman, kuma mai yawan jinƙai ne gare su. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce innal ladzina tawaffahumul mala'ika, sani dai waɗannan da mala'iku sun ka zo karɓar ransu. Lokacin da mala'iku za su karɓi ran waɗanda suke sun ƙi hita su yi jihadi, sun zauna a ƙasar da take ƙasar kafirci. Domin lokacin da manzo Allah ya jihadi ya koma Madina, sai ya zan Makka ta zan daru kufurin, Madina ta koma darul Islam. To Ubangiji maɗaukakin sarki, duk wanda ya ƙi hijira to bai da wata hujja ga Ubangiji idan an ka kashe shi a cikin wannan gari na Makka. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina tawaffahumul mala'ika, sani dai waɗannan da mala'iku sun ka zo karɓar rayukansu, ƙalu, sai mala'ikun nan sun ka ce masu fima kuntum, akan mi kun ka kasance, don mi kun ka ƙin hijira? Wannan ita ce tambayar da mala'iku suka yi ma waɗannan mutane, fima kuntum, da wane dalili ne kun ka ƙin hijira fi sabilillah? An gane ko? Amsar da za su bayar, ƙalu, sai su ce kunna mustad'afin, mun kasance mu masu rauni ne. Waɗannan mushrikan sun yi mu ƙarhi, sannan kuma ba mu da ƙarhin da za mu iya hita, sannan ba mu da abun da za mu iya hannuwa in mun ka nuna cewa mun yi imani da Allah da manzonsa kuma mun bi manzon Allah. Wannan shine ya hujjar da suke bayarwa, kuma wannan hujja ce mai rauni, Ubangiji bai karɓe ta ba. Sai Ubangiji yake cewa bayan mala'iku sun ce masu qalu fi ma kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard, sai waɗannan mala'iku su ce alam takun ardullahi wasi'atan, kun ce kuna da rauni, ashe ƙasar Allah ba yalwa gare ta ba, ya an kai ƴan uwanku sahabbai suka ta yin hijira a sirce ba wanda ya sani? Sai mutum ya dunkule ƴan kaya ne na kasuwanci Kamar zai je kasuwa, sai dai a ji cewa ai wane yana Madina tare da manzo Allah. To ku me yasa ba ku yi haka nan ba? Shine alam takun ardullahi, ashe ƙasar Allah bata zan mai yalwa ba, inna an kukunta ma, me ya hana ka koma inda Ubangiji zai baka dama ka ci gaba da addinin ka lafiya lau? Shine alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ku yi hijira ku koma can tare da waɗanda sun kai hijira suka ban Makka suka koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan Ubangiji yake cewa, bayan Ubangiji ya ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika, Ubangiji ya ce waɗannan ba su da wani dalili wanda suka bayar ya zan karɓaɓɓe a wurin Allah, don haka waɗannan za su mutu ne suna kafirai, kuma makomarsu ita ce wutar jahannama. Shine Ubangiji ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan makomarsu dai wutar jahannama. Ma'ana da abinda kawai zai hana su shiga wutar jahannama mutuwa. Idan sun ka mutu to makomarsu ita ce wutar jahannama, ita ce mazauni wanda za su zauna na har abada. Kuma yayi muni a ce mutum ya nuna yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma da minahici, ƙarshe a gansa cikin wutar jahannama. Allah ka kare mu. Don haka duk lokacin da sharaɗi ya cika na cewa ana hana mutane addini, kuma babu abun da ya hana ka kai hijira ka ba wannan gari, mutum ya ƙi yin hijira ya zauna cikin waɗannan mutane, bai da wani dalili ga Allah. A irin wannan ha'anan Najeriya za ka ga mutum ya shiga, mutum musulmi bahaushe, za ka yi mamaki inda za ka gan shi cikin arna garin da babu masallaci. Masallaci in yana so ya yi sallah sai da ya yi ta cikin gida, duk in ya hita ya kasuwancin da ya kai sai ya dawo na cikin gida ya yi sallah a kudancin Najeriya. Sannan kuma mutum ya yarda da wannan rayuwa. Akwai wanda ni magana da shi ya ce duk lokacin da zai ce sallar juma'a sai ya kashe 600 zuwa da dawowa. Wannan wataran bai iya biyan 600 na ya je yi sallar juma'a. To don me kuma za ka amince dole kai nan kake so ka zauna? Yasa ba wai wannan hijira tana nan ƙa'ima ila yawmil qiyama. Duk lokacin da kaga wani wuri ka samu matsala, addinin ka ya samu rauni, an hana ka addini, to ka bar wannan wuri ka koma inda za ka samu dama ka yi addinin ka har ya zan karɓaɓɓe ga Allah. Wannan aya dalili ce akan cewa ita hijira tana daga cikin mafi abubuwan da suke wajibai ga mutum. Duk lokacin da ka ga cewa nan ba ma ka yi hijira ka bar gari ba, ka zauna wurin da kake gani an kukunta maka duk gaba ɗaya kewayenka duka arna ne, kuma duk abun da aka yi kiɗe-kiɗe ne ake yi na waƙe-waƙe wanda zai iya sa ɗiyanka su rinka ɗauka waɗannan waƙe-waƙe ko su rinka koyi da waɗannan arna, to ya cancanci ka yi hijira ka bar wannan gida ka canza wani wuri, ka canza wani wuri inda za ka samu aminci, inda ba abun da za su ci sai sautin karatun Alƙur'ani sai kiran sallah. Wannan shi yahi alkhairi gare ka. Ba wani dalili da za ka ce ka ci gaba da zama wannan wurin har ya zamanto ɗiyanka sun tashi da mummunar tarbiyya. Za ka ga musulmanmu, musulmi ya yadda ya ɗauki ɗiya ta ya kai ta makarantar da take ta arna. Muna ta yi tare da mashin da ni da wani abokina, akwai wata yarinya daga gida ta hito da hijabi lahiya lau, amma wannan makaranta za ta je, an tana kawowa ta shiga kwanar sambu, sai an ka cire hijabi an ka dunkule an ka sa cikin jikka. Sai gashi ta koma daga ita sai ɗan sikel wanda bai ma kawo ga kwabri ba, kuma ubanta ya yadda da haka. Inda za ka tambaye iyaka hujja tai, ai nan yara ba a magana da su da Hausa, da Turanci ake magana da su, za su iya Turanci, menene menene, iyaka abin da ya dogara da shi kenan. Wanda abun da Ubangiji ya baka kiwo ne Allah ya baka, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Don haka za a cire mata aƙida ta musulunci, a sanya mata mummuna aƙida, ko da za ta tashi sai ta ga duk wasu abubuwa da ta tashi na musulunci, da son ruhe gashin kanta, da son sa hijabi, duk sai zama mata wani ba ƙauyen abu. Kuma da ta gama karatun ta samu admission, ta tahi ƙila ta je American ko England ta yi karatu. In ba a yi sa'a ba can ta haɗu da wani arne Kirista ta ce shi za ta aure. Kun ga mutum ya rusa kanshi da kansa, wanda bai da wani dalili a wurin Allah akan haka. Allah ka kare mu. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ce waɗannan Almustad'afina minar rijal shine ko sai Allah ya ce illal mustad'afina, sai waɗanda suke masu rauni, masu rauni minar rijali wan nisa, waɗanda suke da rauni daga cikin maza ko mata ko ƙananan yara, waɗanda su ba su iya yin hijiran nan, ba su da wata dubara, irin waɗanda suke tsahi ƙarhi ya ƙare, ko kuma makahi ko guragu, ba su iya tahiya, kuma ga rauni ga kuma talauci, su ne mustad'afina. Sannan ga su ba su san ma hanya ba, in sun hita ina za su, ba su iya tahiya mai tsawo saboda raunin jiki, balle har su yi tahiya su gane cewa ai ga hanyar da za mu yi mu koma inda za mu samu mu yi musuluncin mu daidai. Waɗannan su ne Ubangiji kawai ya toge. Shine Allah ya ce illal mustad'afina, sai waɗanda suke masu rauni minar rijali, na daga mazaje, wan nisa'i da mata, wal wildani da yara ƙanana, waɗanda la yastadi'una hilatan, ba su iya samun wata dubara wadda za ta yi, wadda za su yi su iya hijira su bar wannan gari da suke mummunan gari. Shine Ubangiji ya ce wala yahtaduna sabila, kuma ba su iya gane ma hanya in sun hita. To su ne ɗaya suke da rangwame a wurin Ubangiji. Ubangiji ya ce fa'ula'ika, waɗannan asallahu an yi afuwa an, Allah ya kusa ya yahi masu, ya yi masu rangwame. Lokacin duk da Ubangiji ya ce asa daga Allah, to yana nufin haƙƙan ga Ubangiji, wajibi ne ga Ubangiji ya yahi ma waɗannan mutane. Duk sadda Ubangiji ya ce asallahu an ya fa'ala kaza, to insha Allah ana kyautata zaton Ubangiji zai kusantar da wannan, domin tsammani ne. Duk lokacin da ake tsammanin alkhairi, duk lokacin da Ubangiji ya ce yana tsammanin bawansa ya samu kaza, to Ubangiji zai jawo shi kusa gare sa. Don haka Abdullahi bin Abbas yake cewa illal mustada'afina minar rijal. Abdullahi bin Abbas ya ce kuntu ana wa ummi mimman azzara Allah, ya ce ni da mahaihiyata muna cikin waɗanda Allah ya ba mu uzuri na cewa illal mustada'afina, sai waɗanda suke masu rauni. Lokacin ya ce mahaifiyata da ni duka muna, ita tana da rauni, ni kuma ga ni ƙarami. Don haka Abdullahi bin Abbas yake cewa yana cikinsu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da duk yana sallah yana addu'a ga waɗannan bayan Allah, yana addu'a ga waɗanda suke mustad'afina minar rijal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan irin addu'a ga lokacin sallar isha'i, inda yake cewa Allahumma, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa ina jin manzo Allah yana cewa Allahumma anju Ayyash. Na ce Abdullahi bin Abbas, ruwayar Buhari ta Abu Huraira, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa manzo Allah yana addu'a yana cewa Allahumma anju Ayyash bin Abi Rabi'a. Yana Makka bai hijira ba, amma manzo Allah ya san ƙoƙarinsa na ya samu ya kuciki, Allah bai ba da iko ba. Allahumma anju Salmatu bin Hisham, Allah ka tserar da Salmatu bin Hisham. Allahumma anju Walid bin Walid, Allah ka tserar da Walid bin Walid. Allahumma anjul mustada'afina minal mu'minin, Allah duk waɗanda suke masu rauni Allah ka tserar da su daga sharrin mushrikai. Domin duk wanda ya musulunta bai samu yin hijira ba, azabtar da shi suka yi mugunya azaba. Allahumma shdud, Allah ka tsananta wada uka damƙakka ala Mudar, akan kabilan Mudar. Allahumma ja'alha, Allah ka sanya gare su sinina ka sinina Yusuf. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah yake yi, yana yawan yin ta saboda Ubangiji ya ba da mafita ga waɗannan mustad'afi. Don haka yana da kyau duk lokacin da musulmi suka samu kansu a cikin rauni, to idan liman yana sallah to yana alkunutu ga kuma kowace sallah. Shi kuma alkunutun nan ana yin sa ne lokacin da aka tashi liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, zai yi wannan kamar yadda Abu Huraira ya ce yusallil isha iz qala, yayin da manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu sai fara addu'a. An fahimta ko? Kuma alqunut ana yin addu'a bayyane, ba asirce ake yi ba. Alqunut kuma ba a keɓance shi ga cewa dole sai sallar asuba za a yi shi. Duk lokacin da wani abu ya sauka ga musulmai na damuwa ko wani abun da yake na ana jin tsoron faruwarsa, to ana roƙon Allah a cikin alqunut Allah ya kare faruwar wannan abu.
Wannan shine abin da ya tabbata ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa yanzu mun yi rauni ga wannan alqunut, ga halin da musulmai suke ciki, amma shiru ba ka jin wannan alqunut yana yawaita ga masallatai, musamman Ahlus sunna. Muna roƙon Allah ya maida mu ga wannan sunna raddan jamila. Na'am, sai aya ta gaba mai Allah ce.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wasa. Duk wanda ya yi hijira don ɗaukaka addinin Allah, kuma ya yi wannan hijirar don ya ta yi jihadi kuma fi sabilillah, ko kuma don ya ta ya samu yin addininsa kamar yadda Allah da manzonsa suka yi umarni. Ita hijira dole in mutum zai yi ta, duk abun da kake da shi sai ka yi haƙuri ka bar shi. Mutum sai ya bar ƙasar da yake so yana so, sannan ka bar gidanka. Wani har iyalinsa bari ya kai, sai daga baya iyalin su riske shi. Wani da kasuwancinsa da duk komi, wani hatta da dukiyarsa da komi duk bari zai yi. To shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillah, wanda duk yayi hijira don Allah, don ɗaukaka addinin Allah, yajid fil ardi, zai samu a cikin ƙasar Allah muragaman kasiran wasa, zai samu yalwa mai yawa. Duk wanda ya hijira, ya yi hijira ne don ya tsira ga addininsa, ko kuma don ya tsira da musuluncinsa, ya je ya ci gaba da musulunci tare da ma'abuta imani. Sannan kuma hijiran nan ya yi ta ne don neman yadda Allah, ma'ana ibtiga a wajhillah, don neman yadda Allah, ko ibtiga'a mardatillah, don neman yarda Allah ya wannan hijira, ba don ya samu wani abun duniya ba. An gane ko? To Ubangiji ya ce yajid fil ard, lalle zai samu a bisa bayan ƙasa muragaman katsira, zai samu yalwa mai yawa. Idan aka ce muragaman katsira, wannan ya game duk abin da yake maslaha ta addini, ma'ana zai samu ya rinka yin sallah cikin natsuwa da aminci, ko kuma zai samu duk abin da yake maslaha ta duniya, Ubangiji zai yalwata masa. Ƙila yana zuwa Ubangiji ya bashi wani markazi, a ce kai a shugaban wannan wuri, ya zan an bashi gida, an bashi duk abin da yake buƙata, shine ma'ana zai samu maslaha ta duniya. Don haka duk wanda ya hita ya bar gidansa, ya hita ne kuma yana nufin Allah, yana nufin yadda Allah, kuma yana nufin wannan hijira da yi Allah da manzonsa su karɓa, kuma yana nufin cewa ya yi wannan hijira ne don idan yaƙi ya samu fi sabilillahi zai hita don ya taimaki addinin Allah, ba wai don ya samu wata daudar duniya ba ko don wata mata. Shine abin da ya tabbata ga hadisin Umar radiyallahu anhu ko cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atun, wa man kanat hijratuhu lidunya ko yusibuha aw imra'atun yankihuha aw yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wannan hadisi ya yi zama ga harshen malamai cewa hadisu muhajiru Ummu Qais, hadisi ne wanda ake cewa hadisin da shi ya yi hijira ne don Ummu Qais. Lokacin ana Madina an yi magana aure, ana Makka kai an yi magana aure, ana gab da ai aure, ita musulma shi musulmi. Ko da take bincikawa sai an kace ai manzon Allah ya bar Makka ya kuma Madina, tace ai kau ita ba ta iya zama garin da ba manzon Allah a ciki. Ta faɗa ma saurayinta tace mai ni fa ban iya zama Makka. Saboda mi?
Gashi ana magana aure. Ta ce to ni wannan aure, in dai aure kake so mu yi, to mu haɗu Madina a yi aure. Yayyayi da ita a yi auren, ta ce ina, ai ba ta iya zanna har ai magana aure. In amma an kasancewa za ta hijira, ‘yan uwanta za su hana ta. Ita ta ba wanga gari da ikon Allah za ta yayi duk abin da yake ya ta tahiya. Sai ga labari ya isko manzo Allah, ai ga wannan ya biyo wannan mata da ta yi hijira fi sabilillah. To shine dalilin da sahabbai suke ce ma wannan hadisi hadisu muhajir Ummu Qais, wanda ya yi hijira ne don Ummu Qais. Shine manzo Allah ya ce faman kanat hijratuhu li dunya yusibuha, don duniya, don ya samu wata daudar duniya, aw imra'atun yankihuha, ko dan wata mata ya saya hijira ya koma wani gari don ya aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilai, hijiran nan tasa tana ga wannan abun da ya hijira don shi, ma'ana bai da lada hijira. Duk wanda kawai hijira don Allah to zai samu cikakken lada wannan hijira tasa. Kuma ƙarshe Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce faƙad waƙa ajruhu alallah, haƙiƙa ladarsa ta tabbata ga Allah. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi ko thumma yudrikuhu al-maut, duk wanda ya hijira don Allah kuma ba don komi ba, don ya taimaki addinin Allah, amma kafin ya kai Makka, in ma rashin lahiya ko wasu miyagu suka tare shi sun ka hana shi tahiya Makka, an ka ta faɗa da shi har an ka kashe shi, to Ubangiji ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah, ladan nan tashi dai Allah ya karɓe ta, ya bashi ladan hijira. Don haka duk wanda ya hita hijira ya tafi, to Ubangiji ba zai tauye masa lada ba. Shi yasa Ubangiji ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa ta tabbata ga Allah. Mu diba mutumin da hadisin da ya zo a cikin ruwayar Bukhari ko mutumin da ya kashe mutum 100, lokacin da ya kashe 99 ya tambayi wani da ya ga yana yawan bauta, ya aza masanin shari'a ne, ya tambaye sa ya ce ya kashe mutum 100 ba ɗai, ko Allah na karɓar tubarsa? Ya ce ina kaga tuba, ai kai ɗan wuta ne kawai, sai cika 100 da shi. To da yake zuciyar ta riga ta karkata da son tuba zuwa ga Allah, ya je ya tambayi wani da yake gani malami ne, ya ce mai wane ne zai iya shiga tsakaninka da Ubangijinka? Allah na karɓar tuba ga duk wanda ya yi kowane irin laifi. Amma sai ba shi shawara, ya ce abin da nake baka shawara, ka yi hijira ka bar wannan gari da ka aikata waɗannan zunubai. In ka bar wannan gari za ka samu wani gari kaza, ka je za ka samu wasu mutane, ka ci gaba da bautar Allah tare da waɗannan mutane. Wannan bawan Allah ya bi hanya ya tahi don ya je wannan gari, yana cikin tahiya sai ciwon ajali ya kama shi. Bai taɓa sallah ga rayuwa ta ba ko guda, bai san aikin alkhairi ba ko guda. Don haka da rashin lafiya ta kama shi, ashe ciwo ne na ajali, sai Allah ya masa cikawa bisa hanya. Shi ya ba wanga gari da ya yi wannan kashin kai har mutum 100, ya ta san wanga gari da yake nufin ya je can ya ci gaba da bautar Allah, amma Allah ya nashi iko ya mutu. Sai Allah ya saukar da mala'iku, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Mala'ikun rahama sun sauka, mala'ikun azaba suka ce ku me ya saukar da ku? Suka ce ai ku muke mamaki, mutumin da yake ya tuba zuwa ga Allah kuma kyakkyawar tuba, don haka wanga mutum namu ne. Suka ce nasu ne. Sai Allah ya saukar da wani mala'ika don ya yi hukunci. Ko da aka zo aka auna ƙasar, sai aka ga ƙirjinsa ya shiga cikin wannan ƙasa. Ga wata ruwaya, wata ruwaya kuma Ubangiji ya umarni da wagga ƙasa da yake so ya tahi rage tsawo, wagga ƙasa da ya bari ki ƙara faɗi. Don haka sai Ubangiji ya sa mala'ikun rahama sun ka ɗauke shi. Don haka ba a yanke ma mutum ƙauna ga duk aikin da ya yi na zunubi in dai ba ya mutu akan shirka ba. Ina ganin lokaci ya yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.